الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa musulmi na wannan masallaci da wannan anguwa da wanda suka zo daga kusa da nesa, daga cikin yan uwana ɗaliban ilimi da manya-manyan malumanmu da manya-manyanmu a gari, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Fadilatu Sheikh Ahmad Muhammad Gombe ya gabatar, yau muna 20 ne ga watan ainihin wato Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 1 ga watan uku a Gregorian kalanda 2000 da ainihin wato 24. Mun taru ne a wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna da ke gidan Alhaji Ibrahim Mai Zare, wanda aka fi sani da Ahajas, a nan anguwar Fantami, a kuma nan kusa da daura da Water Board. Ba don komai ba sai don gabatar da wata ƙwarya-ƙwaryar muhadara ko tattaunawa tsakanina da ku akan matsalar da kusan yanzu duk Najeriya abin da ake tattaunawa kenan. Zai yi wahala malami ko da akan sallah zai ma magana ya zo ya gama magana akan sallan nan ba tare da ya taɓo matsalan nan ba. Haka in huɗuba ce, ko me za ka yi huɗuba a kansa, kai kanka baka wa al'umma ma adalci, baka gama huɗubar baka taɓa matsalolin da suke ko ba komai ka rarrahe zukatansu cewa ku yi haƙuri da abubuwan da suke faruwa da ku. To a dama kuma da darussa da hutubobi wato suna da alaƙa da abubuwan da suke faruwa da mutane. Dan dai ba littafi aka sa wanda in babin alwala ne dole shi za a karanta ba. In dai darasi za a yi wa mutane ko hutuba, ya kamata a dubi menene yake damunsu, me ya kamata a ja hankalinsu a kai, me ya kamata a gaya musu. To wannan shine. So kamar yadda Malam Amar ya faɗa, taken hutubar ko kuma in ce wannan ƙwarya-ƙwaryar muhadara shine halin rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki a yau, mecece mafita ko menene mafita ko meye mafita, duka ana iya faɗa insha Allah. Domin sauƙaƙe wa kaina wannan tattaunawa da kuma ku masu sauraro na, na kasa abin zuwa kashi 9 zuwa 10 insha Allahu ta'ala, saboda kada mu ja lokaci da yawa kuma mu ƙure wa mutane lamba. Don haka na farko daga cikin wannan tattaunawa za mu yi magana akan at-tauhidu wa ma'arifatihi, wato sanin waye Allah da tauhidi da kaɗaita shi yana daga cikin mecece mafita a cikin wannan bala'in da yau muka fada. Domin akwai matsalolin da za ka ga wato rashin cikakkiyar yarda da Allah da rashin mika wuya zuwa ga Allah da yarda Allah shine abin bauta, wannan yana daga cikin abin da ke jawo wannan. Abu na biyu, za mu yi magana akan taqwallahi azza wa jal wa fawaidiha, wato tsoron Allah mai girma da ɗaukaka da kuma fa'idar da ke cikin haka na cire mutane daga bala'i da kunci da tashin hankali. Abu na uku, insha Allahu ta'ala, za mu yi magana akan kasratul istighfari wa taubatu ila Allah subhanahu wa ta'ala. A yawan ainihin wato istighfari da tuba zuwa ga Allah.
Na daga cikin abin da in mutane suka koma gare shi za su samu mafita dangane da halin da yau aka tsinci kai a ciki. Abu na huɗu shine as-sakha'u war-rakha'u wal-bazlu wal-judu. Duka wannan kalmomi abu ɗaya suke nufi, ma suna da bambanci wajen fassara ko da Hausa ko da wani yare. As-sakha'u war-raha, wato sakewa da yalwatawa, wal judu wal bazlu, da kyauta da baza hannu cikin jama'a da yada alheri da ba da abubuwa wa wanda suke cikin buƙata. Wannan yana daga cikin abin da idan muka kama muka riƙe shi, musamman wanda suke mawadatanmu, to da izinin Allah za a samu sauƙi cikin waɗannan al'amura kuma za su warware da izinin Allah. Abu na biyar shine ashukuru ala ni'amillahi ta'ala allati la tu'addu wa la tuhsa, wato yawan gode wa Allah akan ni'imomin da ya mana. Kun san yanzu halin da ake cikin nan, akwai wanda wallahi duk yanda ta rikirkice shi kuma dariya yake a yau. To amma saboda munafunci, wani daga cikin su wanda suka yi walwalawar sai su higo cikin ku masu kuka, su ma sai a hau kuka da su. Wallahi tallahi, dan kar ma ka yi tsammanin zai baka wani abu, dan kar ka roke shi. Kuma wallahi yana cikin ni'ima da walwala. Sannan hatta su kansu masu kukan, akwai waɗanda wallahi in za su yi amfani da iya abin da Allah ya musu na ni'ima, ya ishe su rayuwa ba tare da sun tsaya sun kwalla fare akan abubuwan wasu ba. To amma sai kaga mutum ɗan abin da Allah ya bashi ya raina, yana raki, yana kuka, yana ihu. To shi kuma Allah ka'idarsa, in dai zai ma ni'ima ba za ka gode ba komai kankantarta, to wallahi ya jarrabe ka kuma a gaba. To saboda haka gode wa Allah da ni'imomin da Allah ya yi mana, to yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samun mafita a cikin wannan. Sannan abu na shida shine as-sabru alal balaya wal masa'i. Mu dinga mu zama masu haƙuri, domin wani rakin ma baya ainihin wato magance matsalar da kake ciki, bal ma sai dai ka yi wasu kalmomin da za su ƙara fusata Ubangiji, ya ƙara jefa ka cikin bala'i da fitina sakamakon fusata shi da kai. Saboda haka mu zamanto masu haƙuri. Kasancewar masu haƙuri akan bala'o'i da masifu da Allah ke jarrabar mu da shi, to wannan yana taimakawa wajen Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Abu na bakwai shine a tarku dhunubi wal ma'asi war ruju'u ila Allah, wato watsi da zunubai da ayyukan banza. Yau duk kukan nan da muke yi, wallahi wani mai kukan in aka gaya ma in dare yayi me yake aikata, zaka ce kukan ƙarya yake. Wallahi yana aikata ayyukan sabo, yana aikata ayyukan asha. Yubarizu Allah ta'ala bil ma'asi wal muharramat, lakin ma'a zalika yabki alal masa'ib wal balaya. Yana fito na fito da Allah akan wasu abubuwa da yake aikatawa na ayyukan sabo, ko dai yana cin amana, ko yana cin amanar Allah, ko cin amanar iyalansa, ko cin amanar mai gidansa, ko kuma aikata wani abu na baɗala ko na iskanci a ɓoye ko a bayyane, amma fa yana cikin masu kuka cewa an shiga bala'i. To dole ne sai mun wato yi watsi da zunubai da ayyukan banza, mun kuma dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na ainihin wato takwas shine al'adalatu min al-hukami a warra'i warra'iyya, wato dole sai an samu adalci na shugabanni, dan wani abun ba wai wallahi mu muka jawo ba, su suka jawo mana. Akwai namu laifin, akwai kuma nasu. Akwai abin da mu muka yi, akwai abin da su ma suke yi. Don haka su sai sun gyara nasu, mu ma sai mun gyara namu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Idan mun zo gabar za a ɗan ji bayani kaɗan insha Allah. Abu na tara wanda shine na ƙarshe shine kasratu du'a. Waɗannan abubuwa da muke ciki sai mun yi addu'a jama'a. Wallahi in ba mu addu'a ba, raki da kuka da hayaniya da bankaura ba shine abin da ya kamata ba. Wani sai ya bata data ya yi rubutu ya ɗuɗɗurawa na ashar, wanda da cewa ya yi rabbana innana sami'ina munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, wallahi ta fi surutun ka sau 100,000. Wani ya sharing, wani hima ya karanta in ka dora, amma zai bar wannan bai yi addu'a ba, zai yi raki ya ɓata data, ya ci zalin wani, ya zalunci wani, ya zagi wani, ya faɗi maganganun da kuma Allah zai fushi da shi. To duk wannan yana daga cikin abin da dole sai mun ainihin wato kiyaye. Abu na gaba ko na ƙarshe shine wato muƙaddima akan wannan magana, wanda ita ce za ta cika ta mana gaɓoɓi guda 10, ya zama kenan tilka asharatun kamila ko? To Allah ya shiryar da mu. To an bani minti 50 ne kuma lakcar kusan awa 2 na shiryo. Karamakallahu. To amma ba damuwa.
Idan na tashi sai in ta muku tsallan baɗake kawai, in ta buga tsalle kawai har sai na je ƙarshe insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. Yan uwa masu girma, farko dai shine tauhidi. Wato na san ya kamata ku yi mamaki wasunku, amma wanda suka san yadda muke tsare-tsaren abubuwanmu, musamman wanda suke yawan zuwa masallatanmu ko gurin darussanmu, sun san cewa ba abin mamaki ba ne duk matsalar da ta taso mana mu fara magana akan tauhidi. Wallahi tauhidi shine al-makhraj al-awwal, mafita ta kololuwa dangane da duk waɗannan masifun. Ina so ku gane hikimar ƙirƙirar wannan duniyar kanta shine dan a kaɗe ta Allah da bauta ne. Kai ɗan adam, ƙirƙirar ka hikimarsa shine ka kaɗe ta Allah da bauta, ka mutu ka samu aljanna. Yasa kai da Allah ya tahi ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Dan adam ban halice shi ba sai dan ya bauta mu. Ina fata ana fahimta. So kaga babbar hikimar zuwanka duniya shine bauta. To ita kuma bauta ba a yin ta a cikin shirka, in kai ma Allah ba zai karɓa ba. Dole tana da alaka da tauhidi da yi wa Allah tsantsar wannan bautar ba tare da ka haɗa shi da kowa a cikin bautar nan ba. Ina fata ana fahimtar magana. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Sai ce wa bil walidaini ihsana, sannan ku kyautata wa iyayenku. Kaga da Allah ya tayi sai fara da bauta masa, sannan ya ainihin wato gwama bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da ainihin wato kowa ba. Kuma ya ishe ka ka gane tauhidi shine babbar mafita ta ɗan adam, da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana kan cewa babu wani zunubi da ɗan adam zai aikata a duniyan nan Allah ya ƙi kula shi wajen yafewa, wallahi in ba shirka ba. Duk abin da ka aikata wa Allah, akwai possibility Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka, akwai yiwuwar Allah ya wanke maka tas ka shiga aljanna. Amma in ka kuskura ka je lahira da shirka, ba tauhidi a zuciyarka, wallahi tallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ina fata ana fahimtar magana. Ba za ka shiga aljanna ba. So kaga ashe babbar mafita ta rayuwar ɗan adam shine tauhidi, kaɗaita Allah. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana cikin hadisul qudusi da manzon Allah ke faɗa, ya ibn adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai ɗan adam, da za ka zo min da yawan zunubai da yawan bala'i da hayaniya da ka ɗebo daga duniya ka zo min lahira da ita, wanda inda za a ƙirga ya kai kwatankwacin yawan ƙwayar ƙasa. Allah ya ce sa'an nan kuma sai aka duba aka ga a cikin duk zunuban nan babu inda ka haɗa ni da wani, kana da tauhidin ka samfarera. Manzan Allah ya ce, Allah ya ce la'ataituka bi qurabiha maghfira, wallahi da na zo maka da abin da yake kwatankwacinsa wajen gafara. Wannan shi ke nuna mana cewa tauhidi shine mafitarka ta farko a rayuwarka. Ya ishe ka ka gane wannan, ka duba dandazon annabawa da manzanni gaba ɗaya, amma gaba ɗayansu babu wanda Allah ya turo da wani babban assignment ɗin da ya wuce su kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala su kaɗaita shi. Ina fata ana fahimtar magana. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa waɗannan manzanni da waɗannan annabawa gaba ɗaya sun zo ne domin su koya wa mutane ya ake bauta wa Allah. Ba wai su koya musu komai ba, ba wai su gaya musu wani abu ba, a'a, su kaɗaita Allah da bauta shine babban aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo su. Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun tada manzo a cikin duk wata al'umma da ka gani a duniyan nan. Babban saƙonsu shine su bauta wa Allah, su nisanci duk wani nau'in ɗagutu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana kan cewa ya turo Annabi Hudu zuwa ga mutanensa kuma da tauhidi. Allah ya ce wa ila adin akahum huda, ku tuna Adawa da ɗan uwansu Annabi Hudu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta koma bayansa subhanahu wa ta'ala.
In antum illa muftaruna, ku sani ku ba ma kowa ba ne face masu kirar ƙarya suna dangantawa Allah. Allah madaukakin sarki yana so ku kadaita shi da bauta, kar ku haɗa shi da kowa a cikin ainihin wato bauta. Ya qaumi la as'alukum alaihi ajra. Sannan ku mutane na ku sani, in ji Annabi Hudu, wannan wa'azin da nake muku na ku yi wa Allah bauta shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa, ba ina nufin ku bani lada ba ne. Tare da cewa da sun ba da ladan ma wallahi ba su yi asara ba, domin abin da za su samu in suka kaɗe ta Allah da bauta ya fi miliyoyin da za su ba wa Annabi Hudu inda sun bashi, na rahamar Allah da rayuwa mai kyau da ingantatta tatacciyar rayuwa a wannan duniyar. Ko me suka ba wa Annabi Hudu akan wannan alherin da ya zo musu da shi, wallahi tallahi ba su yi asara ba. Yasa yanzu dan malamin ka yana ma wa'azi sai ka ɗauki wani abu ka bashi, idan an kwatanta alherin da shi ya zo maka da shi ko ya kawo ma ko ya fahimtar da kai ko ya ganar da kai da abin da kai ka bashi, wallahi tallahi ba su kai, bai wuce darajar fiffiken sauro ba abin da kai kai masa, saboda alherin da ya zo maka ya wuce tunaninka, ya wuce tunanin kowa. To amma rashin fahimtar haka da rashin gane haka, wannan yasa mutane da yawa ba su fahimta ba. Da haka ya ce na zo muku da alkhairin da bana buƙatar lada a gurin ku, bana buƙatar ku bani komai akan wannan abin da na koya muku. Annabi Ibrahim, jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana: alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahul mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin aw kalladhi marra ala qaryatin, har zuwa ƙarshe. Ma'ana Annabi Ibrahim ya zo ne da manufar karantar da tauhidi, ya yi gwagwarmaya da babansa, ya yi gwagwarmaya da Namrud, duka babu wanda bai gwagwarmaya da su ba, har ta kai matakin da Annabi Ibrahim Allah san da ya wanke ya nuna duk duniya ba a yi ɗan adam mai taka doron ƙasa irin Annabi Ibrahim baban da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan, sai ce walam yaku minal mushrikina, sai ce shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya ce inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan, Annabi Ibrahim shi kansa wata tawaga ce, wani dandazo ne, saboda in ka zama mutumin kirki kai kadai kana iya zama jama'a da yawa. In ka zama lalatacce ko kuka zama lalatattu, dandazon ku kuna iya zama taron yuyuyu, taron hayaniya, taron tsuntsiya ba shara. Amma daga lokacin da ka riƙe Allah kai kadai, sai ka ga cewa ka gallabi kowa. Wallahi duk wanda bai bi tafarkin ka na bin Allah ba, wallahi ba za ku iya zama layi ɗaya da shi ba. So Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina, sai ya ce shakiran li an'umihi, mai ainihin wato gode wa ni'imominsa ne, ba mushriki ba ne Annabi Ibrahim. Allah ya ce ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, ya kuma shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ainihin wato gane. Akwai wasu manyan malamai da suka bayani dangane da daɗi na rayuwa da musulmi zai tsinci kansa yayin da ya tsinci kansa a cikin kaɗai ta Allah, baya shirka da kowa, baya wa Allah shirka, baya zuwa gidan bokaye, baya malam gobe da nisa, duk wani abu da yake raba bawa da Allah rabuwa ta har abada ita ce shirka, to shi baya aikatawa. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa mana a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa'u, yana faɗa mana kan cewa wa hadhihi al-mahabba, ya'ani mahabbatullahi wa tauhidihi azza wa jal, wannan so da wannan kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, hiya allati tunawwirul wajha. In kaga fuskar mutum tana haske, shi ba fari ba kuma ba hoda ya sa ba, ya ce wallahi tauhidi ne ke haskaka fuskar bawa. Ina fata an fahimci magana. Hiya allati tunawwirul wajha, wannan hasken na tauhidi shi ke haska fuskar mutum. Wa a tashrahu sadr, ita kuma take haskaka ƙirji. In kaga mutum ba shi da kuɗi kuma ba shi da hanyarsu, amma babu ɗagun hankali a rayuwarsa, wallahi ka bincika za ka samu ya riƙe Allah ne a zuciyar shi, yana bauta wa Allah ɗoɗar, ba ruwansa da shirka. Duk abin da zai iya zakke masa wanda zai raba shi da Allah ta hanyar shirka baya aikata shi. Abin kuma da duk yake da alaka da tauhidi to ya rungume ya riƙe shi rukan, in ba tauhidi ba sai kafar ainihin wato katako ko ta ƙarfe. Wa tahyal qalba, sannan wannan tauhidin da wannan kaɗe ta Allah da son Allah Shi yake raya zuciya. Ya ce wa kadhalika mahabbatu kalamillah. To haka nan kuma san maganganun Allah, san yawan karatun Alqur'ani, yawan san karatun hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in kaga mutum ba shi da damuwa a rayuwarsa, ba shi da matsala a al'amuransa, zuciyarsa a wanke, baya hasada da wani, baya jin bakin ciki a ransa, kuma fa ba wadatacce ba ne. Ya ce to abin da ya kai shi zuwa ga wannan matakin shine tauhidin da Allah ya sa a cikin zuciyarsa. Fa innahu min alamati mahabbatillah, wannan yana daga cikin alamar mahabba ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim har ilo ya faɗa a cikin littafi mai suna Tariqul Hijrataini, shafi na 44 a taba'a ta a taba'atu salafiyya, yake cewa al-abdu la farha lahu, wallahi dan adam ya sani ba shi da wani sauran farin ciki. Waɗannan hayaniyar duniyar da kake gani, wallahi ba za ta kare ba. In wannan ma ta kare, wallahi wata ne za ta ƙara dannowa, ko ba haka ba malam? Wallahi wata tana tafiya, wata za ta ƙara dawowa. Wata ba a gama kashe ta ba ma wata za ta kunno. Ku lura ku ga irin halin da muka shiga a ƙasar nan. Aka zo aka yi corona, ko ba haka aka yi ba? Coronan nan ta wargaza al'amura, ta dakatar da abubuwa. Ana ta ya za a yi a farfado, ya za a yi a farfado, sai ga cashless policy. Shi kuma an dan warke daga corona, an fara dan tasowa, an fara dan tasowa, sai ga cashless policy ya zo ya sake mai da mutane zero degree. To an shiga da cashless policy, yanzu kuma wanne ake ciki? Ka gani? To baka da farin ciki wallahi da ya wuce Allah nan ka riƙe shi. Duk abin da wani zai gaya ma, su dama 'yan demokuraɗiyya abin da za su yi maka shine su yi ƙoƙari su soyantar da kai harkarsu, su nuna maka harkarsu ita ce mafita, ita ce in an runguma za a tsira. Amma wallahi ƙarya suke, su kan sun san ƙarya ne. Sai ka zo ka runguma, sai kuma su zo su nuna maka ba laifinsu ba ne, laifin su wane ne, su wane ne suka jawo muku, su wane ne suka jawo muku, su wane ne suka jawo muku. To amma shi Allah da Ƙur'ani da Annabi su tun farko su nuna maka za su yi da samunka da rashin ka waye ne? Allah ne. Da akwai ɗinka da babun ka waye ne? Allah ne. Ka dace ko baka dace ba daga gurin waye? Allah ne. To idan ka riƙe Allah, ko ka samu ba za ka ɗaga hankali ba, ko ka rasa ma ba za ka ɗaga hankali ba. Yasa ya ce abin da dun na baku, na baku ne likaila tafrahu ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, saboda kar ku yi farin ciki akan abin da na baku, ku ɗauka wata tsiya ce. Ku sani ni ne sanadi, ni na baku, in ban baku ba wanda isa ya baku. Sannan kar tashin hankali ya same ku dan kun rasa, dan ni na hana ku. Ulikai la ta'asa wala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kar bakin ciki ya same ku saboda ba ku samu ba, dan ku sani tunda ni na hana, me ne tashin hankalinka dan Allah ya hana ka? Ai ba baka jiya kuma kana tsammani gobe, haka ne ko ba haka ba? Sannan in ya baka kuma ba zai sa kai alfahari ka dinga nuna isa da bankama ba, dan ka san in ya ga dama yau zai iya kwacewa ya bawa makocinka da kake mar dagon kai. To shi yasa sai a nan Ibnul Qayyim al-Jawziyya yake cewa al-abdu la farha lahu, wallahi bawa bahi da farin ciki a'azamu min farhihi bi wujudi rabbi, ya samu jin daɗi da kwanciyar hankali saboda yana da Allah, babu abin da ya kai wannan, in ji al-Imam Ibn Qayyim. Wa ta'atihi lahu, da kuma yi wa Allah da'a, wa iqbalihi alaihi, da kuma fuskantar Allah da yake yi, wa tumaninatihi bi dhikrihi, da kuma samun nutsuwar zuciya da ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ko li dhikrillah, sai ya ce ala bi dhikrillah alladhina amanu kai ko wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, sai ya ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Alladhina amanu, ya ce wallahi kaga masu imani waɗanda suka yarda da Allah, suka riƙe Allah gam, ya ce to zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Sai ce ala, ku saurara ku ji wannan maganar da kyau, bi zikirillahi, da iya ambaton Allah ne kadai ta tsuma indul qulubu, zukata suke samun nutsuwa. Kenan ahe dukiya ba ta nutsar da bawa. Nawa suka samu suka gagara bacci jama'a? Nawa suka samu ta kashe su? Nawa suka samu ba ta yi musu amfanin komai ba?
Akwai wani bawan Allah da muna Saudiya, Allah ya masa rasuwa a Saudiya, muna cikin wanda muka yi mar sallah. In na faɗi sunansa duk garin nan kun san shi. Ya kai matakin da kusan idan ya ma kyauta sai ka nemi ka ruɗe saboda tsabar dukiya. Amma Allah ya jarrabe shi da jinya shekara da shekaru, duk dukiyarsa ba ta masa amfani ba har sanda ta kai shi lahira. Ko wata ɗaya yanzu abin bai yi ba. Duk garin nan ba wanda za a ambace shi bai san shi ba, sai dai yaro ƙarami wanda dan bana bakwai bai san waye manya su waye manya ba. To ashe kenan duk wani abun da kai kake ganin shine mafita, wallahi ba shine mafitar ba. Mafitar tana gurin waye? Tana gurin Allah subhanahu wata'ala, kuma shine wanda zai mana maganin komai. Magana ta kusa da ta ƙarshe da zan karanta kafin in karanta wani hadisi, domin maganar da na ɗebo akan tauhidi wallahi tana da yawa jama'a. A cikin Alwabil Saibu, shafi na 45, shi ma taba'a ta Darus Salafiyya, Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yake ce mana: fa mahabbatullahi ta'ala wa ma'arifatihi, dan haka sanin Allah da kuma kaɗaita shi da ƙaunarsa, wa dawami zikirihi, da kuma dawwama wajen ambatansa, wa tumaninatu ilaihi, da kuma samun nutsuwa da shi, wa ifradihi bil hubbi wal khawfi war raja wat tawakkul, da kuma kaɗaita Allah ta hanyar kaso shi, ka ji tsoronsa, ka dogara gare shi, wal mu'amalati bi haythu yakunu huwa wahdahu al mustawli ala humumil abdi, da kuma ka mu'amalanci Allah akan cewa shi kadai ne yake da iko akan bakin ciki da takaicin bawa. Shi yake da ikon sakawa, shi yake da ikon cirewa. Kuma wallahi na rantse da Allah, duk bala'in da ke faruwa a Najeriya, idan yau Allah ya ce ba za mu kwana a cikinsa ba, za mu kwana a cikin shi? Wallahi ba za mu kwana a ciki ba. Duk masifar da muke ciki a Najeriya, in yau Allah ya ce ba za mu kwana cikinta ba, wallahi ba za mu kwana ba. Kana da wannan yaƙinin da Ubangiji? Kana da irin wannan fahimtar dangane da Ubangiji? Idan har kana da wannan fahimtar dangane da Ubangiji, to fa'idar haka shine za ka riƙe Allah, wani ba zai dame ka ba. Duk wanda ya nemi ya haɗa ka da rigima, ya sako maka bala'i, sai ka ce to Allah gashi nan, irin su ne suke saka mu bala'i, kai ne maganinsu. Ai na faɗa muku cewa wannan fitintunan Annabi ya yi ishara zuwa gare su, ya gaya wa sahabbai cewa akwai asaratun da za ku gani, wasu abubuwa marasa kyau, wa umurin tunkirunaha, za ku dinga ganin wasu abubuwan da ba kwa so kuma za su faru da ku, kar ku ji da wai, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabbai suka tambaye shi: fa ma za ta amuruna? To me kake umarta mu in lokacin yayi mutane mugaye, azzalumai, marasa mutunci, marasa sanin kimar dan adam suka yi katutu a kanmu, suka hana mu sakat, me ya kamata mu yi? In kai ne, wala Allah sai ka ce ku ɗauki makami ku shiga jeji, kowane ɗan bantan uba ku dinga girba masa kuna harbe shi har sai sun dawo sun shiga taitayin su. Haka ne ko ba haka ba? Amma manzo Allah ba wannan mafitar ya gaya musu ba. In kai ne sai ka ce ku ɗauki adduna ku shiga gari, ku yi ta datsa kowa, ku yi ta fasa shagunan kowa, kuna ɗiban abin da zai wadatar da ku. Yaya ga abinci a unguwarku kuma za ka kwana da yunwa? Kar ka yadda. In kai haka ne, haka za ka faɗa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku ba da haƙƙin da ku yake wuyan ku, haƙƙin ku na ku zauna lafiya da kowa, Annabi ya ce ku ba da shi. Haƙƙin ku na ɗa'a ga waɗanda suke shugabanninku, ku bayar wannan ɗa'a. Ya ce was'alullaha allazi lakum, abin da yake haƙƙin ku ne ku kuma ku roki Allah ya baku. Ashe Allah zai iya ba mu in muka roke shi muka koma gare shi. In Annabi ya san Allah ba zai iya ba mu ba, zai ɗora mu a kansa, zai tura mu gurin shi? To wannan yana daga cikin abin da har yau mutanenmu ba su gane ba. Duk surutu da za ka yi, wallahi ba zai magance matsalar ba. Amma idan ka riƙe mai maganin matsalar, wallahi kana zaune zai magance ma ita da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu. Da haka yake cewa mutum ya zama ya riƙe Allah a matsayin shi ne wanda ya tattara dukkanin matsalolin ɗan adam da bakin cikinsa, wa azamatihi wa iradatihi, da abin da yake da azama ko yake buƙata, da abin da yake nufi yake nema. Huwa jannatu duniya wan na'imil ladhi la yushbihuhu na'imun. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce saka haka a rai ne aljannar duniya. Me ya ma'ana aljannar duniya? Shine zaka zauna baka da hayaniya. Jama'a, a cikin aljanna akwai hayaniya? Akwai tashin hankali? Akwai tunanin masifa ko bala'i? Akwai zargin wani? Babu.
To in ka riƙe wannan, in ji al-Imam Ibn al-Qayyim, ya ce to zaka zauna a aljannar duniya, shine baka da tashin hankali da kowa, baka da matsala da kowa, kai ka ce a wata aljanna ta duniya kake, da kuma ni'ima wanda ba ni'imar da ta kai ta, in ji shi. Ya ce wa huwa qurratu ainil muhibbina, wannan matsayin shine sanyin idon masu son Allah subhanahu wa ta'ala. In sun samu wannan, sun samu sanyin ido. Na fata an fahimta. Ya ce faman qarrat ainuhu billah, duk mutumin kwa da zuciyarsa ta nutsu, idan sai ya sanyi da ubangijinsa, qarrat bihi kullu ainin, to duk wata ido da duk wani abu za ta kwanto a gare shi. Duk abin da ka makirhi ga Allah kuma ya sa ka samu nutsuwa, to akwai wani abin da zai ƙara tayar ma da hankali? Ya ce babu. Wa man lam taqirru ainuhu billahi, wanda kuma duk bai iya kwantar masa da Allah bai iya kwantar masa da hankali ba, bai mai da Allah shine mai nutsar da shi ba, ya ce taqatta'at nafsuhu ala dunya hasaratin, ya ce wallahi tallahi zuciyarsa za ta yi ta yagawo a duniya, tana tafa gauniya da hasarori da bakin ciki da takaici da humumi da gumumi da huzuni, duka za su same ka saboda ka watsar da asalin tushenka, shine inda kake. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan mutanen su ne wanda idza asabatuhum musibatun, daga bala'i ya tinkaro su, ba su da wata magana sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga gurin Allah muke, ya dora mana wannan abu, kuma mun tattare namu ya namu, gurin su za mu koma. Don haka mun koma zuwa gare shi. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan hali. Ya tabbata a ruwaya ingantacciya wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani. Abubuwa guda uku duk mutumin da ya same su a rai to ya samu ɗanɗanon imani. Yace man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, duk mutumin da Allah da manzansa suka zama su ne a ransa sama da kowa. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma mutum ya zama yana son mutane, yana zama da mutane ba dan komai yake son su, yake tare da su, yake mu'amala da su ba face saboda Allah, saboda sun riƙe addinin Allah, suna kula da haƙoƙin Allah. La yuhibbuhu illa lillah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri, kuma mutum ya kyamaci kar ya koma cikin kafirci, ba da an anqadhahu Allahu minhu, bayan Allah ya ƙetarar da shi daga kafirci, kama ya karahu an yuqdhafa fin nari, kamar yadda yake kyamar a jefa shi wutar jahannama. Dan haka muhallin shahid a cikin hadisin shine riƙe Allah a matsayin abin bauta da kaɗaita shi da bauta da sonsa da saka shi cikin duk al'amuranka. Malamai suka ce shine babbar mafitarka akan duk wani abin da ya shafi wannan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da wannan magana. Dan uwa, maganganu akan tauhidi suna da yawa. Ina so ku sani a cikin Suratul Ankabut can ƙarshe ƙarshe kusan aya ta 65, Allah ya bayyana mana kan cewa kafirai fa, kafirai jama'a, kafirai jama'a, idan suka shiga bala'i, wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, sai ce ne falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikuna, sai ce ne liyakfuru bima atainahum wa tamatta'u fatamatta'u fa sawfa ya'lamuna. Haka ne, wal yatamatta'u ko wa sawfa ya'lamu. Allah madaukakin sarki ya ce kafirai idan suka shiga jirgin ruwa suka ga ba su da maguda, ba su da matsera sai Allah, la malja wala manja min Allah illa ila Allah. Kun san me suke yi? Wallahi sai su watsar da shirka, sai su kama tauhidi, shine mafitar su. Ina fata an fahimci magana. Ba su da wani abin da za su iya yi, to meye magani? Sai su ce to mun dawo gurin Allah. Allah kai ne abin bauta, kai ne kaza, kai ne kaza. Da'awullaha mukhlisina lahu dina. Allah ce sai su dinga kiran Allah suna masu tsantsanta addini gare shi, suna cewa babu Allah abun bauta sun ba kai ba. Amma falamma najjahum ilal barri, idan Allah ya tserar da su zuwa kan tudu, Allah ya ce idahum yushrikuna, sai ga su yanzu na tserar da su, yanzu nan suka ce ni kaɗai ne abin bauta, amma daga sun tsira kuma sai su koma suna min shirka. Abin da nake so ku gane muhallin shahid yanzu kenan, duk da kafircin kafiri ya yarda tauhidi shine menene mafita a rayuwar shi. Zai yi amfani da tauhidin wajen ya fita daga damuwa, idan ya gama fita kuma sai ya koma shirka. Ka ji munafikin Allah.
To idan kafiri da bahi da lada a lahira, bahi da aljanna, zai ɗauki tauhidi a matsayin shine mafitarsa in ya shiga bala'i, don Allah me yasa ni musulmi da kai musulmi ba za mu ɗauki tauhidi shine babbar mafitar mu ba? Akwai wani babban malami ana kiransa Haifan Ibn Muhammad Sarhan, yana karantarwa a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yayi sharhin Usulul Thalatha da Turanci yayi. A muqaddimar littafin, wanda shine hutubar da ne mana satin da ya gabata, ba ta shekaran jiya wanda malam ya bamu hutuba ba, ko yau ne kai ashe ko ba ta yau wanda malam ya bamu hutuba ba, ya jero wasu abubuwa guda 13 dangane da tauhidi. Daga ƙarshe abu na 13 da ya faɗa sai ce nothing, wato matsaloli da damuwoyi for the worldly life modern tauhid. Wato ya ce idan za a ɗauki tauhidi, wallahi zai iya warware matsalar duniya gaba ɗaya da tashin hankalin duniya take ciki. Ka je ka karanta littafin, sharhi ne nasa, sunansa Haifan Ibn Muhammad Sarhan. Ya ce babu wani abu, an yi bincike duk duniya, kuma ai wannan maganar duk ko da shi malami ne ya faɗe ta, ai wa shahida shahidun min ahliha, kafirai ma sun tabbatar da wannan. Akwai taron da aka yi, aka ce wani daga cikin kafirai ya ce, kaga wannan matsalar ta duniya, kuna wahalar da kanku ne. Da Annabi Muhammadu, annabin musulmi, yana raye, ana zaune akan bencin nan, ku sa masa kofin shayi ɗaya ku bashi ya riƙe, yana bismillah yana zuƙa, zai warware muku matsalar duniya. Haka ne ko ba haka ba? Shin kuna jin annabi zai warware matsalar duniya da wata dabara ne ko da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta? Da kaɗaita Allah na to sunansa kenan ko George Bernard Shaw, ka ji sunansa, kafirin da ya faɗi wannan magana. Ya ce annabi zai warware matsalar, yana shan kofin shayi, kafin ya ƙare ya warware matsalar duniya gaba ɗaya. Babban abin da annabi kuma ya zo da shi shine tauhidi. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kaɗai ya ishe mu mu gane wallahi wannan al'amari na tauhidi shine babbar mafitar mu a rayuwar mu gabaki ɗaya. To sai mu je zuwa ga abu na biyu daga cikin almahal, wato abubuwan da za su warware mana matsalolinmu, ko almakhraj athani, a mafita ta biyu daga cikin mafitoci da ainihin wato muka tattaro a wannan. Daga cikin waɗannan abubuwa da na kawo akwai attaqwa, wato jin tsoron Allah. Ba nesa kuke ba da maganganun Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo masa sauƙi cikin al'amarin shi. Kana da tsoron Allah, ina da tsoron kai, in baka da tsoron Allah, Allah ba zai karɓa ba. Watulu alaihim naba abnai adama bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Dan uwa ne da dan uwa, ƴaƴan Annabi Adamu na farko. Wannan yayi sadaka ba a karɓa ba, wannan yayi sadaka aka karɓa. Shi wannan sai bakin ciki ya kama shi, yace to zan kwa kashe ka tunda dai abun haka ne. Hasada ta kama shi, wanda kissa ce in ka je tafsirin Ibnu Kathir a ƙarƙashin tafsirin Suratul Ma'ida, ƙarƙashin wannan ayar, zaka sha bayanai sun fi shafi 7 zuwa 10 akan matsalar da ta faru tsakaninsu. Yace to ko zan kashe ka. Sai ce to ka sani dai Allah yana karɓa ne daga masu tsoronsa. Kar ka kashe ni dan Allah ya karɓi tawa, kai bai karɓi taka ba, wala Allah na fi ka jin tsoron Allah ne. Jama'a, idan sadaka da za ka yi wanda ba wajibi ba ne a kanka, Allah ba zai karɓa ba sai kana da tsoron Allah. Don Allah, ina maganan abin da ya zama wajibi a kanka daga azumin Ramadana, sallan farilla, zuwa Juma'a da dai sauran abubuwa na farillai. Saboda haka wannan ya ishe mu darasi mu gane cewa takawa tana daga cikin ainihin wato manya-manyan abubuwa da za su kawo mana mafita. Gahi nan Allah ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai saka masa sauƙi a cikin al'amuransa. Sannan a wani guri ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai saka masa mafita a rayuwa. Idan da za mu dawo zuwa ga Allah mu ji tsoronsa haƙiƙanin jin tsoro, ko kuma mu ji tsoronsa gwargwadon kowace dama da Allah ya bamu. Domin akwai ayoyi da suka nuna ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Wannan wasu malamai suka ce ayar tabbatacciya ce amma hukuncinsa an soki. Wacce ce aka soke? Shine fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa anfiqu wa ati'u khairan li anfusikum, sai ce wa man yuqa shuhha nafsihi Fa ulaika humul muflihuna. Fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa. Wani zai iya yin nafila raka'a 9 a dare, wani kuma raka'a uku ko biyu zai yi da wuturin ƙwaya ɗaya, shine fattaqullaha dinsa, mastata'tum dinsa. Wani zai iya kyauta da sadaka da miliyan 1, wani naira 15,000 zai iya bayarwa, kuma ya kai ya ba da miliyan 1, amma wannan ce fattaqullaha mastata'tum dinsa. Ina fata ana fahimtar magana. So ƙarƙashin wannan, koma dai ina aka je aka dawo, ita taƙawa babbar mafita ce dangane da rayuwar musulmi. Duk bala'in da ya shiga, idan ya ji tsoron Allah, Allah zai fitar da shi. Ina fata an fahimci magana. A cikin littafin At-Tashil li Ulumi Tanzil, da ya zo magana akan ainihin wato a farkon Suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, sai ce hudan lil muttaqina. Da ya tsaya san da ya kawo fa'idojin takawa kusan guda 29, yayi magana akan daga cikin takawa me take jawowa. Yace na farko, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Allah ya ce yana tare da masu takawa, musamman wanda suke kyautatawa a cikin su. Kaga kenan ma'iyyar Allah tana tare da kai. Dan Allah, man kana ma'allahi, wanda ya zama yana tare da Allah, shin yana da wata cutuwa ko matsala ko tashin hankali a rayuwarsa? To menene mafitar mu? Shine ka zama mai jin tsoron Allah. Kar ka zo kai ta ante zage waɗancan. A waɗancan kan ina gaya muku, ina ƙara nanata muku, in dai su muka riƙe su ne mafitar mu, na rantse da Allah ba za mu fita ba. Ka san da wannan, ka san da wannan, ba za ka fita ba, ba za ka fita ba wallahi. Babbar mafitar ka shine jin tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duk abin da ka san kana yi wanda ba daidai ba, Allah ya hana, ka daina. Abin da ka san kana yi wanda Allah ya yarda da shi, ka ƙara dagewa a kayi. Saboda haka Allah ya ce inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, Suratul Nahl. A wani guri Allah ya ce wallahu waliyul muttaqina, a cikin Suratul Jathiya. Allah shine majibincin lamarin masu takawa. Don Allah, wanda Allah ya zama majibincin lamarinsa, akwai wanda ya isa ya kada shi? Ba wanda ya isa ya kada shi. Amma kai ka bar Allah, ka watsar da shi, ta ina kake tsammanin taimakon Allah? Ba za ka samu taimakon Allah ba, saboda inda za a taimake ka na asali ka jefar. Duk abin da ya saka ka, ka daina. Duk abin da kake mai kyau ka daina. Abu na sharri da masifa kake gayyato wa kanka. Da haka Allah ba zai zama majibincin lamarinka ba. Amma da za ka dawo gare shi, sai jibinci lamarinka. Duk wanda a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ya faɗa cikin hadisul qudus, ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk mutumin da ya nemi faɗa da wanda ke ƙaunata, wanda ke sona, wanda ya koma gare ni, ba fa wanda suke ikirarin ƙaunar Allah ba, domin ina so ku gane akwai wanda a baki in ka taɓa za su ce a masha Allah, wallahi wallahi. Akwai wanda ma ko kallon mutane ba a iya yi saboda tsabar nuna jin tsoron waye, kuma wallahi munafikin Allah ne. Ko ba haka ba ne akar makalla? Ba a samu. To ba wai maganar takawa a baki ba, wallahi ka zama mai takawa. Ai maganar da ake cewa a takawa hahuna din, bi hasbi mri'in muslimin min shar, ai da gaske ne annabi ya faɗe ta. Hadisi ne ingantacce, karanta Arba'unan Nawawi, cewa tsoron Allah yana zuci, amma ƙarin da zaka heka ce gaɓoɓi ke bayyana shi. Kar ya tsaya iya zuci kawai, a gani a ji a zuci akwai tsoron Allah, sannan gaɓoɓinka su me su aikata abin tsoron Allah. To wannan shine ka cika cikakken mai tsoron Allah. To amma ya zamanto idan ka zo magana kowa zai ji ta da daɗi. In an zo magana da kai kana sun koyar da kai, in an zo abin nan ka dinga akar maka Allah ba kawai Allah Allah ba kawai kaza kaza, kuma can kana aikata munafunci, wallahi baka da tsoron Allah. Dole mu he mun ji hakka tuqatihin a nan sai ta yi aiki. Wallahi mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sannan daga cikin fa'idar tsoron Allah, Allah zai so mai tsoron Allah. Da Allah madaukakin sarki suke cewa fa inna Allah yuhibbul muttaqina a cikin Suratul Tauba. Lalle Allah yana son masu tsoronsa. Sannan tsoron Allah yana jawo gafara da rahamar Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku abin da ainihin wato za ku bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, zai saka muku tunani mai kyau ta yadda za ku dinga gane abin da ya kamata ku yi da abin da bai kamata ku yi ba. A cikin wata aya sai Allah ya fito mana da wannan maganar karara, yace innal ladhina taqaw Idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Alarama, haka magana take ko? Lallai masu tsoron Allah na haƙiƙa, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan wani fusga ta zo ta shafe su na shaidan, wani abin da bai kamata su aikata ba ya nemi ya tunkare su, ya shigo cikin lamarinsu, saboda suna da tsoron Allah, tazakkaru. Allah ya ce sai su marmaza su ankara, sai su marmaza su gane, sai su tuno fa cewa wannan abin ba daidai ba ne. Allah ya ce fa idahum mubsiruna, kafin ka ankara sai kaga sun gane ina ya kamata su yi ko me ya kamata su yi. To shikenan, yanzu kai baka da tsoron Allah, ba da tsoron Allah, da haka muke so Allah ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki? Ba zai yiwu ba. Da haka mafita daga cikin manya-manyan mafita da ɗan adam ya kamata ya kula da ita, to lalle dole sai ya haɗa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A mun kawo magana inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cikin suratul Baqara cewa wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah za ku samu rabon duniya da lahira. Sannan ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah a cikin suratu Yunus aya ta 64. Masu tsoron Allah suna da albishir na duniya da kuma na lahira na samun aljanna. Sannan ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Masu tsoron Allah suna da aljanna ta ni'ima a gurin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Qalam. Ina fata an fahimta. Sannan ya ce inna lil muttaqina mafaza. In kana neman masu rabon duniya da lahira, ka samu masu ne masu tsoron Allah, masu takawa. Hada'iqa wa a'anaba, suna da lambuna, suna da inabi. Kai, za mu ci daɗi in Allah ya yarda. Da Allah baka ji yawunka ya tsinke ba. Hada'iqa wa a'anaba, suna da inabi, suna da lambuna a cikin aljanna, masu tsoron Allah, in ji Allah. Wa kawa'iba atraba wa ka'asan dihaqa. Wannan tsallake su za a yi, ba za a fassara su ba. An fassa, ku je ku ji fassara baya. Wa ka'asan dihaqa, suna da cikakkun kofuna, ma'ana a aljanna babu shaka bani. Kuma idan ka tashi sai ka kamfato, wallahi sai na zuba a hannunka, tsabar cika. Ina fata an fahimta. Saboda haka lalle ka sani jin tsoron Allah babbar mafita ce. Kai, idan an je kiyama ba ita ce kankat ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku wallahi sai ya bi ta kan wutar jahannama. Allah ka tsiratar da mu ya Allah. Annabawa kansu jama'a a wannan ranar tsayawa za su yi a gefen gabar wuta da siraɗi, suna wa mutanensu addu'a, suna cewa Allahumma sallim sallim. Karanta Sahihul Bukhari, babu fadlus sujudi. Hadisi ne dogo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi akan yadda za a hau siraɗi da yadda za a ketara shi. Manzan Allah ya ce wala yukallimu ahadun yawma idhin illa rusul. Duk duniya a ranar ba wanda zai magana sai manzanni. Sai ya ce wa kalamur rusul yawma idhin Allahumma sallim sallim. Su kansu annabawan a ranar abinda suke iya yi shine addu'a, Allah ka kuɓutar da bayanka su haura wannan sirati. Hadisin Bukhari. Allahumma sallim sallim. To a wannan ranar ne Allah ya ce thumma abin nan, wato wa in minkum illa wariduha, ba wani a cikin ku wanda ba face sai ya ƙetare wannan wuta, ya ƙetare wannan siradi. Sai ya ce kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan alƙawari ne wanda Allah ya riga ya yanke shi, babu fashi. Ba za a yi ce New Testament da Old Testament ba, magana ce ta an gama Testament din gaba ɗaya. Magana ce lalle sai an ƙetare siraɗi, sai an ƙetare siraɗi. Ka shirya kawai, ka shirya. Wannan shine maganar gaskiya. Wa in minkum, ba wani daga cikin ku wallahi in ji Allah, illa wariduha, wallahi sai ya ƙetara. To daga ƙarshe ne sai Allah ya rarrashi waɗanda suke muminai, domin daga kaji wannan dole hankalinka ya tashi, za ka yi tunanin to me mafita? Sai Allah ya ce thumma nunajjil ladina taqaw, masu tsorana sai mu tserar da su. Kaga kenan ga mafitar ƙetare siraɗi. Duk wanda yake neman liket ɗin ƙetare siraɗi, to gashi Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, thumma nunajjil ladina taqaw, sannan mu tseratar da wanda suka ji tsoron mu. Allah ya ce wa nadharu zalimina fi hajithiya, sai mu bar azzalumai munafukai a cikin ta a durƙushe, da gwiwoyinsu za su gurfana, Allah ya ɗanɗana musu mugunyar azaba. Allah ka tsare mu daga afka a cikin wannan. Wannan dina daga cikin fa'idar takawa. Saboda haka takawa ba iya duniya ba da matsalolin duniya ba, da lahira gaba ɗaya tana yayewa. Wannan shi kawo mu mafita ta uku, ita ce kasratul istighfar, yawan tuba zuwa ga Allah. Malamai suka ce kamar yadda al-Imamu Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa Mukaffiratu Dhunubi, Ya kawo maganganu masu fa'ida. Akwai hudubar da ne muku, in ba ku manta ba, kusan guda biyar ko wani abu makamancin haka akan alherin istighfari. Guda shida ne ko? Akan alherin istighfari. Ka je ka bi wannan hutuba. Amma ga maganganu a gurguje akan wannan qadiya ko akan wannan gaba. Shine malamai suka ce al istighfaru thamaratun, a lil istighfari thamaratun adida. Wato istighfari tana da 'ya'yan itatuwa a bantsinka wanda ba za su kirgu ba, ba za su ƙididdigu ba. Wa atharun hamida, akwai kuma alamominta ababen godiya, ababen yabo, wato irin ayyukan da istighfari take wajen cire mutane daga matsalar duniya da lahira gaba ɗaya, wanda inda za a bi su da ainihin wato an samu sauƙin komai. Inna lil istighfari manzilatun azima, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Malamai suka ce istighfari tana da abubuwan ban sha'awa da burgewa. Alheri ya tabbata ga dukkanin mutumin da yake ainihin wato yawan istighfari, kuma aka same shi a cikin takaddarsa a gobe kiyama yana da istighfari mai yawa. Karanta al-Imam Ibn Majah, zaka samu wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka. Abu na biyu, annal istighfara sababun linuzulil arzaki wal barakati. Istighfari yana daga cikin sababin saukar arziki da albarka ga baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratu Nuh, yace: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Sai yace wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Sai yace wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha fayukhrijukum ikhraja, har zuwa dai ƙarshen ayoyi. Ma'ana dai istighfari babbar mafita ce wacce take kawo arziki. Yanzu ba duk kukan talauci ake yi ba, domin abin nan fa da yake faruwa fa, kai idan Allah ya tsame ka, duk wannan kukan da ake, wallahi ba za ka san ana yi ba. Duk talauci ne ke dukan mu, na rantse da Allah. Inda akwai wadata, wallahi sai dai wasu kukan, mu ba za mu yi ba. Ko ba haka bane? Yasa ina faɗa muku, ina cewa duk abin da aka ce yau yayi tsada, tsadar sahi ne baka da abin saya. Ko ba haka bane ba, Amadu? Baka da abin saya, dole ya tsada. Ko ba haka bane? Kai ko rabawa ake sai aka yi tamutsutsu, kai kuma ga kanan wani shangel shangel kana tafiya kamar iska aka ɗauka. Jama'a suka yi cincirundo, ba haka za a gama rabarwa ba ka samu ba. Me ya faru? Saboda baka da ƙarfin da zaka kutsa ka karɓo. Ma kana da ƙarfi, in ka tura biyar nan, ka tura bakwai nan, ka ce miƙo min nan, ana biya ka kai waje. To haka duk yadda abu ya zama da araha, in baka da kuɗi wallahi ba za ka saya ba, kuma kai tsada ne a gurinka. Madalla, talauci mai sa a ga tsadar kaya. Amma idan Allah ya hore ma abin saya, ina mai rantsuwa maka da Allah, duk wannan tsadar da ake magana kai ba za ka ganta ba. To yanzu wa yake wadata mutum har ya zama ya fi ƙarfin abin da zai saya ya ci ko ya sha? Wa yake wadatawa? To dan Allah, maganar mu ta ɗazu ta dawo ko bata dawo ba? Ta dawo. Ka nema kawai a gurin Allah, ka nema Allah kawai ya hore ma. Ka tsaya ka zage kai aiki ka'in da na'in wajen bautawa Allah da neman abin da zaka abin. Amma duk wannan hayaniyar suna jin ka, ba za su kula ka ba wallahi. Suna nan kwance akan kaya, na rantsi da Allah. Kowa ya danna kaya a kar. Eh, Malam Musa, ba wanda zai kula ka. Amma in ka koma gurin Allah, wallahi sai kaga Allah ya matso wani. Kuna na san da yawan ku kun ji wani audio clip na Malam Albani Zaria, yace ya taɓa yin wata umara, guzurinsa ya ƙare, shawararsa riyal 1 dal. Eh, kai ma ka ji abin nan audio ku? Yace haka ya shiga Ka'aba da ya dawafi. Ma'adalla, ya shiga ya yi dawafinsa, ya gama komai, ya fito, ya ce to wannan riyal 1 me zai saya da ita? In ya sai ruwa da ita ta ƙare. Ya ce duk abin da ya saya da shi baya wuce riyal 1 da ba a Saudiya. Ya ce wallahi da ya shiga ya addu'a ya gaya wa Allah, yana fitowa kawai sai suka yi katabus da wani bawan Allah wanda yake dan harkokin siyasa, ya san shi a garin Zaria. Ya ce kawai sai suka yi kicibus. A'a, malam ka shigo? Ya ce wallahi Allah ya shigo da mu. Yaya aiki? Ya ce alhamdulillah. To muna buƙatar addu'a malam. Malam ya ce Allah ya biya maka buƙatunka na alheri, Allah ya yi matsaloli. Ya ce amin. Kawai ya haka, ya ce wallahi sai ga dala 1,500 ya ɗauka ba. Ya ce sai na ji na dawo sabon alhaji kamar yau na duro maka. Eh, sabon alhaji mana za a sake lale. Ya zo yana magana ne akan falalar hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ya ce da ya dinga ɗawafi da hasbunallahu wa ni'mal wakil, yana fitowa bakin gate sai Allah ya danno wani ya bashi dala 1,500. To kai baka san hasbunallahu wa ni'mal wakil ba ne? A to me yasa ba aiki? Eh, ya ce ni shagon littattafai na je, dama akwai wanda ya so ya saya babu kuɗin saya, ya ce sai je ya jida kawai ya biya ya soke saura aljihu. So saboda haka yan uwa, wallahi riƙe Allah shine babbar mafitar mu da tuba gare shi da istighfari. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin sa a cikin ainihin wato Zadul Ma'ad, in ban manta ba, fi hadi khairul ibad, yake cewa arba'atun tajlibur rizqa, akwai wasu abubuwa guda huɗu suna jawo wa dan adam arziki. Wallahi ka tsaya ka ji da kyau. Talauci ake ciki kuma mafita muke magana. Tsadar rayuwa ake ciki, muna maganan mafita. Tashin dala ake magana, muna maganan mafita. Haka ne ko ba haka ba? Matsalolin rayuwa ake magana kuma muna maganan meye mafita. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce arba'atun tajlibur rizqa, abubuwa guda huɗu suna jawo arziki. Na farko ya ce qiyamul layli, tsayuwar dare. Dan haka daga yau a fara, amma ba a yi. Ina fata an fahimci magana. Wa kasratul istighfari bil ashari, da kuma yawan istighfari lokacin suhur, ƙarshen dare ka tashi kai istighfari kamar guda 100 ko 200 ko 500 ko 1000. Akwai gajeruwar istighfari, akwai doguwa, duk wacce ka ɗauka. Akwai sayyidul istighfari ma, in 20 za ka yi ko 30, ɗauke ta. Na sha karanta muku wannan a gurin ta'alim, mun sha faɗa a hudubobi da sauransu. Wata ahudi sadaka, da yawan sadaka. Wallahi babi ne na ɗauko akan maganar sadakan nan. Akwai wata daga cikin bayin Allah, ba wata bace, na Aisha ce. Abdullahi dan Zubair, ɗaya daga cikin 'yan uwanta, ya turo mata da kuɗi masu yawa, kuɗi masu yawa. Sai ta kira baiwarta ta ce, Abdullahi dan Zubairu ya turo mana da kuɗi, don haka ki je duk anguwan nan, duk garin nan, ki ce wa talakawa su zo. A cikin ruwayar wanda za mu zo karanta ta, ta ce tana tsammanin ya kai dirhami 95,000 ko wani a makamancin haka. Malam, nawa ne nisabin dirhami a yanzu? Miliyoyin kuɗi ko? Wallahi ta ce, ya ce ya kai dirhami 90,000, kusan dirhami 100,000. He ta cewa bai wata ta gayyaci miskinai da waɗanda ba su da duk su shigo cikin gidanta. He ta ajiye su a gefe. Ranar Litinin ko Alhamis tana azumi na Aisha. Wallahi bari ku ji abin mamaki, bari ka ji mace mai kamar maza. Wannan ya shigo ta danka ta bashi, wannan ya shigo ta danka ta bashi. Marawaici ya ce tun safe na Aisha take raba kuɗin nan har aka fara kiran sallar magariba. Kuɗi sun ƙare, ta rabar da su. Sai ta ce wa baiwarta, ɗan kawo mana biredi mana mu ɗan sha ruwa da shi. Sai ta ce mata, me yasa Ummul mu'minina ba za ki ba mu koda dirhami 2 cikin wanda kike raba wannan ba, mu je mu ɗan siyo koda ɗan nama da ɗan funkaso mu sha ruwa da shi? Ta ce, me yasa baki tuna min batun ɗazu? Ta rabar da kuɗin gaba ɗaya, ta manta da kanta, ta manta da tana azumi. Mu mun zo mun tara kuɗin da ba za su mana amfani ba wallahi.
Miliyan 44 da dubu ɗari.
Miliyan 44,100,000 a kuɗin yanzu, in ka canja, in kai converting ɗinsa to naira. Haka ta zauna ta ajiye kuɗin a gefenta tana rabar da shi. A cikin maganar da na zo ne akan sadaka tana daga cikin mafita na bala'in da muke ciki, mun kawo wannan magana. Amma lokaci bai ba mu muka zo kai ba, akalla dai mun dan haska mana. So yawan sadaka, in ji al-Imam Ibn al-Qayyim, yana taimakawa wajen fita daga bala'i, ya kawo arziki. Wa dhikri awwalan nahari wa akhirahu, ya ce da kuma yawan ambaton Allah farkon dare da wuninsa. Karanta Zadul Ma'ad, mujalladi na 3, shafi na 412, zaka samu ƙarin bayani akan wannan. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratu Hud, ya ce fastaghfiruhu thumma tubu ilaihi inna rabbi qaribun mujib. Wato ku nemi gafara Allah, ku dinga istighfari, kuna tuba gare shi, lalle Allah zai amsa muku, domin a yana kusa da ku, ba nesa yake da ku ba. Yan uwa, ku sani wallahi idan kana istighfari, Allah maɗaukakin sarki zai amsa maka biyan bukatarka. Ka ji dai aya a cikin suratul Hud, fastaghfiruhu, inji Allah, thumma tubu ilaihi, Ku nemi gafara Allah, ku tuba gare shi. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, qaribun, yana kusa, mujibun, kuma mai amsawa ne. Wannan kaɗai ya ishe mu mu gane cewa halin da muka tsinci kanmu a ciki kusan mu ne ma muka bari ma ya same mu wallahi, amma muna da mafita.